Yadda ake screen recording cikin sauƙi professionally. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan bidiyo zan muku bayani yadda za ku dinga screen recording cikin sauƙi da wayanku. Sau da yawa mutum yana son ya yi, misali kamar ka koyar da wani abu, so dole sai ka yi amfani da screen recording. Kana son mutane su dinga ganin abin da kake yi a wannan screen naka na waya. Misali idan kai ɗalibi ne ko kai malami ne ma, kana so ka nuna wa ɗalibanka wani abu a wayanka, ko kuma ɗalibi ne kana son ka nuna wa malaminka wani abu, ko kuma misali ma kana da tambayoyi kamar masu yi min tambaya, kaga mutum ya ce ya yi screenshot amma duk da haka mun rasa gane abin da yake nufi, sai na ce ya yi screen recording. So idan ka yi screen recording za ka mun zan ga abubuwan da duk kake a wayanka cikin sauƙi. A wannan bidiyo kuma zan nuna muku yadda za ku dinga yin wannan screen recording ɗin cikin sauƙi da wayan. Za mu yi amfani da wani application ne guda ɗaya tak. Mu je kan wayanmu na nuna muku yadda za ku shiga. So yanzu bayan kun shiga kan application ɗin, wannan shine first abin da za ku gani, ga page ɗin nan. Duk a nan za ku ga abubuwan da kuka taɓa yin, wato screen recording da kuka taɓa yi kenan, duk za ku gan su a nan. Ni da yake na taɓa yi, kai da baka taɓa yi ba, ba za ka ga komai ba saboda shine first time naka na downloading application ɗin. So za ku yi downloading a Play Store, zan ajiye muku link ɗin a description saboda ku samu ku yi downloading. To abu na farko shine idan kuka danna alamar plus ɗin nan, yana da wani abubuwa wanda za ku ji daɗin shi sosai. Kun ga wannan screen recording ko za ku ga sun sa recording. Idan kana so ka fara recording kenan sai ka danna continue. So bana buƙata a yanzu saboda kada ya tsayar da video ɗin. Saboda haka abu na biyu da zan nuna muku shine wanda ya fi muhimmanci sosai. Sau da yawa mutum zai so ya ce bai son ya screen recording gaba ɗaya page nashi, gaba ɗaya wayan shi gaba ɗaya, yana so ya yi wani portion, wani ɓangare ne kawai yake so ya yi screen recording. So za ka danna wannan region recording ɗin nan. Kaga idan ka danna shi zai ce ka zaɓa daidai inda kake so. Kun gani daidai, misali daidai ƙasan nan nake so kawai in yi screen recording, bana son duka saman nan su fito, kawai sai na je daidai ƙasan nan. Kun gani? Kun ga daɗin shi. In ma misali kana so ka ƙara mai girma, kun gani gashi nan. Kun ga daɗin application ɗin ko? Yana da matuƙar amfani sosai wannan. Mutane da yawa kaga ba kowa yake son ya nuna screen ɗin shi baki ɗaya ba, yana so akwai a ga wani waje ne. Kaga za ka yi amfani da wannan application ɗin salin alin, ba ruwanka da wani matsala. Sai ka danna screen recording, bayan ka danna sai ka danna alamar. So yanzu abu na gaba shine wajen edit ɗin nan. Bayan kun danna kan edit ɗin nan za ku ga wasu abubuwa a nan. Application ya baka dama ka yi editing video ɗinka da ka gama screen recording ko kuma wani video daban ma, duk za ka iya zuwa ka ɗauko shi daga nan. Bayan ka danna sai ka ɗauko shi ka yi amfani da shi. Sannan akwai trim video, idan kana so ka yanke video kenan, ka dinga yin cutting ɗin shi, ka yayyanke inda baka so, inda kuma kake so ka bar shi. So duk za ka iya amfani da shi. Akwai merge photos and videos, idan kana so ka yi merging, wato ka haɗa video da hoto duk a waje ɗaya. So duk za ka iya dai, ga su nan. Akwai AI caption, wato auto captions, in kana so misali ka yi bidiyon ka da turanci, kana so ka yi captioning ɗin su, ka dinga text, duk abin da ka faɗa ya dinga fitowa ƙasan bidiyo ɗin, duk za ka iya amfani da wannan application. Ga kuma video compress, idan kana so ka yi compressing video mai nauyi, wato ka rage nauyin video, misali daga 10 MB ya koma 2 MB makamancin haka. So duk za ka iya editing photo, ga su nan dai da yawa, idan kuka duba za ku gani. So abu na gaba shine settings wanda yake da muhimmanci shi ma. Settings kun ga nan na farko shine auto, okay, audio settings. Bayan ka danna audio settings ɗin nan za ka zaɓa wannan idan kana amfani da microphone ne irin nawa, kana da microphone da kake mic da kake amfani da shi, shine za ka yi amfani da wannan, za ka danna kan nan. Idan baka da mic, misali kawai kana so ka yi amfani da na wayanka ne, so za ka danna kan internal audio ɗin nan. In kuma guda biyun ne ma, internal and microphone kake so ka yi amfani da shi, sai ka danna wannan mute. Sannan ga volume, ku tabbatar volume ɗin ya kai 200, kada ku bar shi a 100 ko makamancin haka, ku kai shi 200 ya zama yana da volume mai ƙarfi. Sannan wannan ku yi noise reduction ɗin nan, ku danna shi. Idan naku ba a danne yake ba, ku danna shi saboda duk wani noise zai dinga fitar maka da shi, musamman idan kana recording irin yadda nake yi ɗin nan. So sannan akwai audio channel, za ku iya barin shi a mono ɗin nan. So wannan shine settings na audio settings. Sannan abu na gaba akwai video settings. Shi kuma wannan video settings ɗin nan, ku tabbatar yana 1080p, shine highest quality. Kada ku bar shi a wannan a 720 ko kuma ƙasa da haka, ba zai zama quality sosai ba. In kana so ya zama high quality shine ka tabbatar yana 1080p bayan ka danna kan settings ɗin. Ni yanzu ba zan iya dannawa ba ne saboda ina recording da application ɗin.
Da shi nake screen recording a halin yanzu, yasa kuka ga ba zan iya danna amfani da shi ba. Sannan akwai video segment size. Eh, wannan za ku iya barin shi yanda yake. Sannan akwai orientation, duk ku bar su a yanda suke. Recording normal mode, recording mode shi ma za ku iya barin shi a yanda yake. So waɗannan su ne features da application ɗin yake da shi. Yana da daɗin amfani sosai. Na daɗe ina amfani da shi kuma na ga amfanin shi sosai. So waɗannan su ne abubuwan da ya kamata ku sani game da wannan application ɗin. In akwai wasu abubuwa ma duk zan ƙara muku bayani. Sannan akwai ɓangaren da ya shafi brush. Kun san sau da yawa mutum yakan yana screen recording, yana so ya dinga nuna abin da yake yi. Kun ga misali yanzu bari in danna kan brush ɗin nan, kun gani zai fito a haka. Kun ga yanzu duk kun ga inda nake circle ko duk abin da na danna zai fito. Ga su nan kala kala, za ku ga sun fito a ƙasa. Akwai wannan ɓangaren shi ma wanda shi kuma ba ya sha bamban da irin wannan. Shi wannan kaga duk wani abu yana nunawa, zai tsaya kuma akan screen ɗinka. Shi kuma wannan guduwa yake yi kaman kun gani bai tsayawa. Sannan akwai kuma ɓangaren akwai wannan amfani da box, kamar misali square haka, kana so ka jawo wani abu, kun gani. Wani zai ce wannan abun yayi ƙato sosai, so za ka iya ragewa. Circle ɗin kuma shi ma haka, gashi nan. Misali kana so ka yi highlighting wani abu, ka yi circling ɗin shi, ko kuma kana so ka yi pointing wani abu, za ka iya amfani da wannan. So duk ga su nan. Akwai camera, ɓangaren screenshot, kana so ka yi screenshotting, kun ga na yi screenshotting har ya yi saving. Sannan akwai light, colors, idan kana so ka canza color. Ga time ɗina, kun ga wannan duk shine fa, kun ga time ɗin yana bani time, gashi nan 4.4 minutes 15 seconds, gashi nan. So yanzu kun ga colors, sai ka canza colors ɗin da kake so. Wannan kuma size, kun gani, yawwa, kun ga yanzu zan rage size ɗin, kun gani yanzu bai yi ƙato ba ko. Ga colors nan, sai mutum ya zazzaɓi color ɗin da yake so. Misali bari na ɗan ƙara mai size kaɗan, sai na danna alamar mark. Kun gani yanzu ya sha bamban da na ɗazu, kun gani ya rage size ɗin shi. Yawwa. So akwai wannan cleaner ne, wannan ne cleaner idan kana son ka goge wani abu. So wannan kuma in kana so ka yi undo. So kun ga yadda application yake, sai yana da gwanin ban sha'awa. Shi kuma wannan face cam, idan kana so ka dinga, wato ka dinga nuna kana yin recording kana nuna fuskanka, sai ka yi amfani da wannan face cam ɗin. Zai ɗan fito a ƙarami haka. Yawwa, musamman idan kana koyar da wani abu ne, kana son ka dinga nuna fuskanka. Kana yin screen recording kana nuna screen ɗinka, sannan kuma kana nuna fuskanka, shi ne za ka yi amfani da wannan. Ni bana buƙatar shi gaskiya, kada na tsayar da, bana so na yi amfani da shi saboda kada recording ɗin ya tsaya. Sannan screenshot shine na nuna muku. Sannan wannan floating ball ɗin nan shine irin wannan da kuke gani, gashi nan, kun gan shi floating ball. So kun ga yana sa timing, kun gani ko? So zan iya ma canza wannan abun na mai da shi ya zama a matsayin logo ɗina. So maybe a videos na gaba duk zan nuna muku. Yana da features daban-daban kuma ina fatan kun amfana. Bana so video ɗin yayi tsayi sosai. Saboda haka ina fatan kun ji daɗin wannan video ɗin. Duk wani mai tambaya zai iya mana tambaya a comment section, insha Allah zan bashi amsa. Duk abin da ka yi recording zaka gan shi a nan wajen. Idan ka zo za ka yi editing ɗin shi ne, za ka danna kan nan edit, ko kana so ka cire mai noise, san misali akwai noise reduction, akwai noise a cikin abin da ka yi recording, sai ka danna wannan noise reduction, ko kana son ka yi compressing, ka rage size ɗin shi. Kun ga yanzu wannan 7 minutes amma yana da 166 MB. So zan iya compressing na rage MB ɗin. So wannan video to GIF. So idan na so na sharing ko na yi renaming ko delete, duk ga su nan dai, sai mutum ya zaɓa abin da yake so ya yi. So wannan shine dai ƙarshen video ɗin namu. Duk mai tambaya zai iya mana tambaya a comment section. Idan kuna son pro version na wannan application, sai ku mun dropping comment ku ce kuna so pro version ɗin, zan muku providing insha Allah. So sai mun haɗu da ku a video na gaba. Wassalamu alaikum. Kada ku manta ku yi sharing wannan video ɗin, sannan ku yi liking ga video ɗin nan domin 'yan uwa da yawa su amfana. Sannan waɗanda suke kallon mu a YouTube, kada ku manta ku yi subscribing. Idan kuna kallon mu a Facebook ne, ku yi following ɗinmu. Sai mun haɗu a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.